Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. A ranar 6 ga Janairun 2011 tsohon ɗan wasan Super Eagles Uche Okafor ya rataye kansa a gidansa da ke jihar Texas ta Amurka. Uche Okafor ɗan wasan baya ne kuma yana cikin tawagar Super Eagles da ta ci gasar African Nations Cup a 1994, kuma da shi cikin 'yan wasan da suka buga gasar cin kofin duniya a USA 1994 da France 1998. Ya buga wa Najeriya wasanni 34 a zamaninsa. Uche Okafor ya fara ƙwallon ƙafa ne a kulob ɗin ACB da ke Lagos kafin ya koma Belgium inda ya shiga ƙungiyar KSV Mechelen. Daga nan ya koma Hannover 96 kafin ya ƙare wasansa a ƙungiyar Kansas City Wizard da ke rukunin Major League Soccer na ƙasar Amurka. Bayan da ya ritaya sai kuma ya shiga aikin horarwa tare da Associated Soccer Group da ke arewacin jihar Texas. Haka kuma yana sharhin wasanni a tashar talabijin ta
ESPN da ke Amurka.
A rana irin ta yau ne kuma, wato 6 ga Janairun 2011, matarsa Efeyinwa ta gano gawarsa a rataye a gidansu da ke garin Little Elms kusa da birnin Dallas na Texas. Wani abokinsa ya kira shi a waya bai same shi ba, sai ya kira matarsa ya ji ko lafiya, ita kuma tana wurin aiki. Da ta gwada nemansa bata same shi ba sai ta garzaya gida inda ta yi kicibis da gawarsa a rataye. Jami'an 'yan sandan Texas da hukumomin lafiya sun tabbatar da cewa shi ne ya kashe kansa da kansa bayan da suka kammala bincikensu. Amma danginsa da ke Najeriya ba su amince da wannan sakamako ba, har ma suka zargi 'yan sandan da nuna wariyar launin fata saboda ƙin gano waɗanda suka kashe shi. Daga baya sai ga sanarwa an wallafa a jaridun Najeriya da ma cewa wai hukumar binciken laifuka ta Amurka FBI ce ta gano kashe Uche Okafor aka yi. Amma dai FBI ta musanta rahoton inda ta ce ita ba ta da hurumin binciken abin da ya shafi kisan kai. Duk da haka dai danginsa sun dage cewa san ba kashe kansa ya yi ba, yayin da mahukuntan Amurka suka ce tabbas abin da ya faru kenan. Ko ma dai waye da gaskiya, dangin marigayin sun ɗauko gawar daga Amurka suka dawo da ita gida Najeriya, inda aka gudanar da gagarumin bikin binne ta. A ranar 17 ga Fabrairun 2011 aka gudanar da jana'iza a mahaifarsa da ke jihar Imo. Kafin binne shi sai da aka buga wasan ƙwallon ƙafa na bankwana tsakanin takwarorinsa tsoffin 'yan wasan Super Eagles da kuma zaɓaɓɓun 'yan ƙwallon ƙafa na jihar Imo. Waɗanda suka buga wasan sun haɗa da Austin JJ Okocha da Samson Siasia da Matthew Adepoju da Uche Okechukwu da Emeka Eziogu. Akwai kuma Aloy Agu, Ike Shoromu, Edema Puludu, Dominic Lopa, Austin Popo, Baldwin Bazwaye da Peter Rufa'i. An tashi kunnen doki a wasan da aka gudanar a filin wasa na Dan Anyam da ke Owerri, babban birnin jihar Imo. Daga nan kuma an shiga makoki yayin da aka ɗauki gawar zuwa makwancinta da ke ƙauyen Omubali da ke yankin Obomiri cikin ƙaramar hukumar Mbaitoli da ke jihar Imo. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.